Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani da kuma ɗinkawa yadda ake haɗa peplum two step. Peplum two step, yadda ake haɗa ta. Kwanaki an ɗaga min tambayar, to amma kuma sai dinga bayani a baki, to kuma wannan bayanin wasu sun gane, to amma dai bari a yi bidiyo yanzu saboda a gani practical yadda za a yi. Idan da farko, idan wannan shine farkon zuwanka ko farkon zuwanki wannan channel namu mai albarka, so muna roƙo a danna mana subscribe, sannan kuma a danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura wani sabon bidiyo. Sannan kar a manta da subscribe, kar a manta da liking, kuma a yi mana sharing zuwa ga 'yan uwa. To yanzu dai wannan bidiyon na riga na haɗa breast cuff ɗin, na riga na haɗa half cut, ga hinan princess cut, na riga na haɗe shi, na gama komai. Yanzu abin da zan yi shine kawai zan peplum ɗin zan sata. Wannan peplum ce, amma wannan rigar zan haɗa kamar half gown ce, amma kuma bata da kai half gown ba, amma kuma two step, wacce ina ganin su ma yanzu ne an ka fara yayin su. Mu dai a gefen mu kam ina ganin kamar yanzu za a fara yayin su ma, don wanda ita ce ta farko da zan yi. Ga rigan daga peplum ɗin guda biyu na riga na yanka su. Idan kuna buƙatar kila, to kun san yadda ake yanka peplum. Shi tsawon wannan peplum hawa na biyu na ɗebi 15 ne na yanka peplum da shi. Sai shi kuma wannan hawa na farko na ɗibi 22 ne na yanka peplum da shi. Rigar half gown ce, amma za ta kai tsawon da zai kai kamar irin 30, 32 zuwa 33. Kun ga ba ta da kai half gown ba, don half gown tana farawa ne daga 37 ko 36 zuwa 40, shine half gown. To ita wannan ba half gown ba, kuma ba normal riga ba. To amma dai ana ce mata, mafi yawa ana kiranta da half gown ne. To bayan an riga an yanka ita wannan peplum, an riga an haɗe, an landing, an goge, an yi komai. To wannan bayanin da zake yi yanzu, yadda ake haɗa, yadda zan haɗa wannan, to kowace irin peplum mafi yawan su, idan dai ba wacce kila an tura hoto, to za mu iya gane cewa ba haka ta ba. Wasu suna kamar misali yanzu wannan, kamin a fara aza riga sai a zo a haɗe su, a zo a haɗe su, ma'ana kamin a fara haɗa riga, a zo a haɗe nan, a haɗe su da tela. To amma ni ba haka zan yi ba, amma dai ana yin haka. Idan aka yi haka, to wrapper ba za ta tashi da kyau ko kuma ba za ta iya ba da ma'ana yadda ake so ba. Amma kuma akwai ɗinkunan da a haka nan. So amma ni wannan zan yi ta daban daban kamar haka kenan, sai an haɗe takwan, an haɗe takwan, sannan sai a zo a fara haɗawa da riga. To wannan mataki na farko kenan, amma ni ba haka zan fara yi daban-daban ne. Zan fara aza ta sama ne, sannan zuwa ta ƙasa. To yanzu bayan wancan bayani, kawai sai a buɗe wajen zip da an ka haɗe. Kuma gashi nan, nan tsakiya akwai alama ta tsakiya, akwai alamar ƙeta a nan tsakiya, inda a nan ne ita ma waccan wrapper a tsakiyarta akwai alama ta wannan ƙeta, wanda dole wannan ƙeta ta wrapper sai ta yi daidai da wannan ƙeta ta nan. Idan kuma gaba daidai, ko ta yi yawa ko ta yi kaɗan, in ta yi yawa to sai a yi pleating da kuma daidai, in kuma ta yi kaɗan to dole sai an cire wrapper an ƙara mata faɗi har sai wannan abu. Idan bai kai ba, to gaskiya ba za ta kai ba. Yanzu wannan ita ce wrapper ta farko, ita ce zan fara azawa. Ta zan fara azawa kamin waccan, tunda wagga ita a sama. Yawa, sai a fara ɗinkawa daga ciwo daga can farkon zip. To idan fara ɗinkawa, kamin a fara ɗinka sai a tana haka ɗinta, sai a ɗan bibiya a gani shin ƙetan ta yi daidai da wancan. So kun gani nau Ƙetan ta ɗan gota kaɗan, ta yi yawa kenan. To idan na zo wajen mahaɗin breast cup, zan yi pleating guda ɗaya kacal. Idan an zo nan, wanga nan, wanga shape da aka bari, space da aka bari na haɗa mahaɗar riga na hamata, kada a take shi. Idan aka take shi, zai hana ma rigan abin shape ɗin fito da kyau da kyau. To sai a ɗan lanƙwasa shi haka, a ɗan iza shi, kada a take shi, a ɗan iza shi daga baya. Kuma a wajen haɗawa wannan ba a ja, ba a jan wrapper, kawai za a bi ta take. Idan ma kun gama da yake ni ban ja ba, kun gama ga ta kusan komawa daidai. To amma ba daidai ba ne, zan ɗan yi pleating guda ɗaya. Kun ga ta yi pleating ɗin ƙarama wadda wannan ƙeta ɗin ta wrapper ta yi daidai da ƙeta ta tsakiyar breast cup. Wannan shi zai ban dama. Kuma tunda an yi pleating nan, nan ma dole sai an yi daidai girman waccan, kada a yi ta wuce waccan. In ta wuce waccan girma, to wrapper can ƙarshe ba zai haɗu ba, ya yi kaɗan kenan. So kun gani da yake na ɗan ɗiba da yawa, kun ga shi ma ɗiba da kai ba, to dole sai yanzu na warware, sai na warware zuwa wanda pleating da na yi ta farko. To kuma idan kun yi ba ku haka, sai ku warware, sai ku dawo wannan pleating ɗin, sai a bi da gaba, wanda shi zai bada dama sai shi kai daidai. Nan ma shi ma sai a masa yadda aka yi wancan. So kun gani yanzu wato ya kai. Kun ga yanzu ya kai. Wannan ita an wrapper ta farko kenan, peplum ta farko da aka aza, hawa na farko kenan. To yanzu kuma sai hawa na biyu. Hawa na biyu kuma za a kuma dawowa ne kai farko, shi ma wannan sai a kuma ɗauko ta yadda an ka aza waccan, ita ma wannan haka za a yi mata. Duk abin da aka yi mata ƙasan nan, to ta saman ma haka za a yi mata. Kuma kowace riga za a yi, ko mai crinoline ce, in dai two step ne, to haka ya kamata a yi. Ana yin pleating wajen mai crinoline, ana yin pleating wajen shape ɗin riga, da wajen mahaɗar riga, da mahaɗar breast cup idan akwai isasshen yadi. Idan babu isasshen yadi kuma, ana yin ta kawai wajen shape na riga na baya, a yi kissing pleating guda ɗaya, shikenan. Sai an to kuma mahaɗar breast cup, nan ma a yi kissing pleating guda ɗaya. Sai an zo wajen mahaɗar breast cup gefen hagu da gefen dama. Idan an zo gefen dama, shi ma sai a yi kissing pleating guda ɗaya. Sai can wancan gefen na hagu kuma, shi ma a yi masa kissing pleating. Amma idan akwai isasshen yadi, to akwai buƙatar a yi kissing pleating a ko duk inda adda junction ko wani haɗi, a yi mishi kissing pleating guda ɗaya. Kissing pleating ko ta kalli waje ko ta kalli ciki. Amma sometimes mai crinoline ana yin ta ne ta kalli waje, saboda shi zai bada dama wrapper ta ƙara tashi da kyau da kyau yadda ake so. Kusan ma a ce kowace pleating in za a yi ta, in ta wrapper ce, to a dinga yin ta kissing ɗin na ciki, amma bayan kuma yana waje. Shi zai bada dama tashin wrapper ta tashi da kyau da kyau. To kun ga yanzu na riga na gama haɗa ita wannan peplum ɗin guda biyu mai two step ɗin. So kun ga yadda take, kun ga rigar ta yi tsawo da yawa ko? Kun ga ta yi tsawo. Ta yi tsawo a ce ga normal ce, kuma ta yi guntuwa a ce half gown ce. To ga ta nan dai, ita ba half gown ba, ita kuma ba normal riga ba, amma kuma half gown ce. Yawwa, to sai kawai a zo a kuma haɗe wajen zip. Idan kuma akwai zip kusa, ni da yake banda zip ɗin kusa yanzu sai na siyo shi. Kawai zan ɗinke ne, amma idan na zo sa zip ɗin sai in warware in sa. So wannan ina ganin shine ƙarshen wannan bidiyo. Kar a manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Sannan masu so ya kasance a cikin group ɗinmu inda muke amsa tambayoyi na al'umma, da kuma sometimes muna tura bidiyo yadda an na YouTube, muna tura su a WhatsApp group ko Telegram group da WhatsApp group muna turawa. To sai a neme mu a 070 6379 7571. Amma wannan group ɗin sai an biya kuɗin shiga, ba free bane. Na gode ƙwarai, sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo na gaba. Ko ya kamata in ɗan gwada muku yadda rigar ta kasance bayan an haɗe. So kun ga ita wannan riga, kun ganta ko? Ga ta dai ba half gown ba, kuma ba normal riga ba. So shi wannan style ɗin haka yake kenan. Yanzu kawai za a sa stone ne. Stone za a aza biyu, stone biyu za a aza a waje guda, biyu waje guda tsakiyar breast cup har ƙarshe, ko kuma a bi wannan, a bi cikin wa'anga layukan a jejjera stone stone. Yawwa.
Za mu da stone work ne. To, assalamu alaikum.